Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 18. Fitowa ta kenan daga banɗaki. Na yi alwala zan yi sallar magariba. Na gan shi zaune, sai da zuciyata ta tsinke wallahi, domin na ji tsoro. Ganin shi ne ya sa ni sharewa, domin yau kwana 8 muna zaune gida ɗaya. Ban sanya shi a idona ba. Isowa ya yi gare ta, tare da jawo ta har gado. Ban kula shi ba, ban ƙi tayinsa ba, domin na yi kewar mijina. Fushin da nake da shi bai sa na kasa sauke nauyinsa da ke kaina ba. Domin shi ma ya mini haka, ya zo mini cikin sanyi da yanayi na buƙatuwa. Lokacin da ya raba ta da komai na jikinta, sai ya susuce mata ganin yadda albarkatunta suka ƙara girma. Jikinta ya shige sosai yana sauke numfashi tare da yamutsa albarkatun jikinta. Kana cutar da ni, ta faɗa haka tare da sakin kuka ƙasa-ƙasa, jin yadda yake wasa da ita. Kaina na fisa ƙirjinta, ban taɓa zaton zai sauke nauyinsa da ke wuyansa ba, amma ga mamaki sai na ga ya fara ƙoƙarin tafiyar da ni. Shiru na yi har ya samu ya nutse, wani irin kukan daɗi ya sa mata tare da saka bakin shi kunnenta. Nagode, nagode, Allah ya miki albarka, ki ƙara haƙuri da ni zuma na. Ha ha ha, wayyo Allah na. Wani irin hawaye ne yake zuba mata jin yadda yake tafiyar da ita. A sannu ƙara riƙe shi ta yi sosai, tana sake maƙale mishi, sai numfashi take saukewa. A hankali ya miƙe ya shirya tare da barin ɗakinta. Wani irin miji take aure wanda bai san ya zauna jikinta ba? Miƙewa ta yi tare da goge inda suka ɓata. Wanka ta sake ta gabatar da sallah, tana sake roƙon Ubangiji ya sauƙaƙa lamarinta tsakaninta da mijinta. Alhamdulillah, yanzu tana ganin canji daga gare sa ba laifi. In girkinta ne bai shigowa sai dare, da zaran ya samu nutsuwa zai fita, baya kwana a ɗakinta. Hakan kuwa ba ƙaramin damunta yake ba, amma haka ta daure. A haka suka samu wata 3 bata fahimci tana da ciki ba. Ta san dai al'adanta na wasa sosai, domin kaɗan take gani jinin, bata taɓa bincikar hakan ba. Da yamma tana kwance zazzaɓi ne ya dame ta, domin kwana 2 bata musu girki ba, ko falon bata leƙowa, domin ita kanta bata fiye cin abinci ba, sai ayaba da kankana da gwanda, kayan marmari dai su ne take ci yanzu. A fusace ya banko ƙofar, domin Zainab ce ta je ta hura mishi wuta, matar shi bata musu girki kwana 2. Kallo ɗaya na mishi na watsar da shi, ganin yadda ta kalle ni yasa ya ɗan sake murya. Me yasa kwana 2 baki girki ba? Shiru na yi kaman ba zan yi magana ba. Can da ya gaji ya ce, da ke fa nake magana. Zaune na miƙe, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya ce cikin zuciyarsa, ganin daga ita sai rigar barci. Ga wani irin cika da ta sake yi, ta yi ɓulɓul. Ban ga damar girkawa ba ne. Ban ga damar girkawa ba ne. An ce musu jakarsu ce da kullum zan na girka musu sau biyu. Wallahi daga yau na bar girkin. Kowace 'yar iska ta shiga ta girka wa ɗiyanta. Cike da masifa ta ƙarasa magana. Harara ta watsa mishi. Haka kawai mutum na fama da kanshi, an ba an takura mishi. Wallahi Ibrahim na gaji. Ka shiga tsakanina da matanka kafin na ari hali na ci uban 'yan ƙaniya. Fita yayi nan ya ci karo da su bakin ƙofar ta. Zagi na Hauwa ta yi, kana ji kuma? Cewar Far'atu tana ƙoƙarin shigan mata ɗaki. Himar na saka na fito tare da tsayawa bakin ƙofa.
Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki.
Zinariya ce ke da ba zan zage ki ba. Girki na ce kowa ta yi, ba zan sake girka wa gardiya abinci ba.
Ta tura masa tare da share hawayenta. Kwanciya ta yi saman shi tana neman bakin shi.
A zafafe Zainab ta zabura za ta nufo ta.
Bayan ta shafa a hankali. Allah yana sane da ke Jiddatuna.
Ko gizau Jidda ba ta yi ba. Da sauri Araf ya riƙe ta.
A hankali ta bar jikin shi. Jin saƙo ya shigo wayarta.
Dalla can lusari sake ni tunda ba za ka iya ɗaukar mataki ba.
Buɗewa ta yi tare da gyara zama tana duba saƙon.
Wallahi zan ci ubanki 'yar bura uba.
Wa alaikus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zainab ta ce tana ƙoƙarin ƙwacewa daga riƙon da ya mata.
Shi maganin ƙarin kuzarin namiji ya danganta ne da yanayin wani mutumin zuwa wani.
Gyara tsayuwa na yi domin ni ma yau ina jin bala'i. Wallahi sai dai ubanki. Barta ta zo na koya mata hankali domin na lura ba a koya muku tarbiyya ba.
Misalin maganin da wani ya sha ya ji daɗinsa ba lallai ne kai idan ka sha ya yi maka aiki ba. Amma dai ga wasu abubuwa nan ki jarraba, insha Allahu za a dace.
Duka ta sake mishi a ƙirji. Ka sake ni Arab. Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Ɗaki na shige tare da rufo ƙofa.
Ba sihiri ba ne. Man habbatus sauda, ki samu shayin na'ana'a wanda aka sanya na'ana'a ɗin sosai.
Ina tsaki ban san randa za su yi hankali ba. Kicin na shiga na fara ƙoƙarin masa girki domin yau ɗakina yake.
Ki zuba masa man habbatus sauda cokali 1 sannan ya sha safe da dare kafin kwanciya.
Shi ma zai shigo yau zan ji in ma Zainab ce ta hana shi kwanan ɗakina zan sani. Ina gamawa na shiga wanka.
Ko kuma ki samu ƙwan tattabara ko ƙwan kaza guda biyu ko uku, ki zuba garin habbatus sauda cokali guda a ciki.
Ƙarfe 9 kuwa sai gashi ya sauko. Sai gashi saukowa na yi daga kan dining table muka nufi abinci na zuba mishi ya fara ci.
A gauraya a soya shi da man habbatus sauda ko zaitun sannan ya ci.
Can ya yi rabi ya ce, ke ba za ki ci ba?
Saiwar ginseng wani itace ne ingantacce wanda ake kawo shi daga ƙasar China.
Wani irin kallo na watsa mishi. Ka damu da na ci ne?
Idan namiji ya yawaita amfani da shi zai samu kuzari.
Na wurga mishi tambayar tare da tafiya da hannuna cikin
Insha Allahu ki hanzarta samo su a Islamic Center gurin masu magungunan addini, a jarraba za a dace.
wandon shi. Kin ga bana son fitina fa. Cikin ɓacin rai ni ma na shiga gaya masa magana. Har na kai ka?
Miƙewa ta yi da sauri makullin motarta, kallon shi ta yi, ina zuwa.
Rago kawai wanda bai san yadda zai tafiyar da matar shi ya samu nutsuwa ba.
Da sauri ta fita tare da saka himar ɗinta mai niƙab, ta nufi inda take tsammanin za ta samu.
To wallahi zo ka bar min ɗaki domin ba zai yiwu ka zo kana cika ni ka fita ba. Uwar me su suka fi ni da shi da zaka kwana gurin su ba za ka kwana gurina ba.
Cikin ƙanƙanin lokaci ta haɗa abubuwan buƙata.
Kaga na fa gaji da irin hankalin ka da matanka.
Sati 2 ya ringa amfani da abubuwan, alhamdulillah ta fara ganin ɗan canji tattare da shi, amma da sauran aiki sosai, har yanzu a kwance yake.
Wallahi zo ka fita, ban son sake ganin ka. Ban son sake ganin jelarta. Ta faɗa a hasale.
Saƙo ta kuma tura wa Ummi, sannan ta sake jero mata abubuwan buƙata.
To ki yi haƙuri. Haƙurin banza haƙurin wofi, wallahi ka fitan min a ɗaki kafin na rotse kanka da kofin nan.
Ki samu ƙatuwar kankana ki yanka, bayan magariba ko isha ya shanye ta gaba ɗaya, kuma ya riƙa taunewa da ƙwallon.
Ta faɗa tana ɗauko kofin silba da ta haɗa mishi kunun aya. Da sauri ya ce Allah ya huci zuciyarki Hasina.
Insha Allah zai ji bambanci mai yawa.
Ƙofa ta nuna mishi, da sauri ya fita. Zaune ta yi tare da sunkuyar da kanta tana jin yadda yake koro mata bayanai.
Sannan ki samu madarar Peak ko Nuna ki tsiyaya cikin ruwan citta ko kuma garinta daidai misali.
Kina kulawa da kwalban? Gyaɗa masa kai ta yi.
Sannan ki samu garin kustul hindi cokali guda ki zuba a ciki, sannan ki sanya zuma daidai misali, sannan ya shanye minti 30 kafin kwanciya.
Wani irin mahaukacin dariya boka ya sa. Shegiya la'ananniya, ina kina ina komai ya wargaje, gashi tana shirin sauke ƙwanta. Ha ha ha. Nuna mata ƙwarya yayi. Nan Jidda ta bayyana tana kwance saman gado.
Yawanci dama masu fama da haka basir ne.
Daga ita sai shimi da wando iya gwiwa, bakinta na motsi, cikinta ya nuna mata.
Shi man jejir yana ƙone irin wannan majinar har majinar ƙirji, don haka yana ƙara masu ƙarfi.
Kin yi sakaci sosai. Kin yi sakaci sosai. Gashi har aiki da aka masa ya kwance. Wani irin ihu ta sa.
Sannan zogale, ɓawon jikin itacen zogale idan aka shanya shi aka daka shi ana haɗawa da madara ko zuma ana sha, shi ma yana ƙarawa.
Na shiga uku na lalace. Boka ka taimaka min a shafe min, ban so na ga jinin Hauwa'u a doron ƙasa. Ban so Arab ya sake dasa ƙwansa jikin wata macen kamar yadda na
Malama, in har kika samu wannan abubuwan, mijinki ya rabu da wannan iftila'in. In har kuma kika ga abin bai tashi yadda kike buƙata ba, to wallahi sihiri ne.
tsayar da na sauran. Dan Allah ka kwaso abin da ke jikinta ka taimaka.
Allah ya sa mu dace.
Uban arna mugu, na san ka babu ɗigon imani.
Jiki a matuƙar sanyaye ta gama karanta saƙon Ummi.
Ka gwada mata halinka.
Abubuwan nan da ta kuma lissafawa ta yi ta bashi, amma ba canji.
Wayyo ka taimake ni ko zan yi yawo tsirara sai wannan shegiyar ta bar min miji domin bai min son da yake mata ba.
Duk ta fice a hayyacinta, damuwa ya mata yawa, ganin sai wahala da ɓarnar dukiyanta take amma ba samun biyan buƙata.
Ta faɗa tare da kai kanta ta saka a gaban shi tana mishi sujjada. Wa iyazu billah. Allah ka shirya mu, Ubangiji ka ƙara kare zukatanmu.
Kullum cikin fawwala wa Allah damuwarta take akan Arab, ta hana idanuwanta barci.
Amin. Kuka take tana faɗin, nawa zan biya ka ka taimake ni ka toshe mahaifarta a cire cikin a tura mata cutan da zai zama ajalinta.
Wurin limamin da ke unguwarsu ta nufa ta sanar da shi damuwarta, shi ma ya yi mamakin yadda magungunan ba su yi aiki a jikinsa ba, domin magunguna ne masu taimako ga lafiyar ɗan adam.
Hannun shi ya kai yana ƙoƙarin shafo jikin Jidda. Wani irin haske ya ɗauke ta, da sauri ya maida hannun shi baya tare da ƴar falwa.
Gaskiya malama, wannan lamarin naki akwai lauje cikin naɗi. Ki je ki yawaita sadaka, a yi dafuwa a raba wa yara, insha Allah abubuwa zai zo da sauƙi.
Kai yarinyar nan na da ibada, yanzu haka ubangijinta take kara. Kin ga da hannuna yayi zafi?
Ki je nan da sati ki dawo.
Gaskiya wannan aikin babba ne.
Godiya ta masa sannan ta tafi.
Ji la'ananne, wai ubangijinta take kira.
Kamar na sake tuntuɓar Ummi, sai kuma na ƙyale sosai, na mayar da hankali gurin addu'a da sadaka, domin da kaina nake dafawa na kai makarantar allo a raba wa yara sadaka.
Sake zubewa ta yi gaban shi. Ka taimaka min boka, ko nawa ne zan biya. Ɗauka ki je ki saka mata a ruwa, in har ta sha da zaran ya kusance ta za ta ringa jin zafi.
Sati 2 tsakani na koma gurin malamin rubutun da ya da ruwan zamzam ya bani, inda ya min bayanin yadda zan yi amfani da shi.
Za ta bushe.
Cikin ƙwarin gwiwa na nufo gida, inda na tadda bala'in da ya kusa sa ni kuka.
Jiki na rawa ta ɗauki ƙullin maganin. Kuɗin jakanta ta juye mishi kafin ta shiga mishi godiya da baya tana fita a bukka.
Ina sawo kaina falon Zaina ce har an dawo daga yawon ta zubar ɗin Hajiya Jidda, ta faɗa tana murmushi.
Zaune nake amma zuciyata na tsinkewa. Haka kurum ban san me yasa ba.
Wani irin lugude zuciyata ta yi ganin irin kallon da yake jifana da shi.
Jefi jefi nake kallon wayata. Tunda na kore shi sai zuciyata bai sake waiwayata ba.
Ki koma inda kika fito, ya faɗa yana sunkuyar da kanshi ƙasa. Aikin banza, kullum ka ga mutum da himar, ashe ana can ana cin amanar aure.
Yau kwana 5 gashi ban jin ƙwarin jikina sosai, na kasa gane me ke damuna. Tsaki ta kuma yi a karo na ba adadi.
Kallonta nake cike da takaici da baƙin ciki. Ban san me na tsare wa Zainab ba, ta tsane ni sosai.
Sannan ta miƙe bakinta ɗauke da sunan Allah. Kicin ta nufa, firiza ta buɗe tare da kwaso kayan marmari.
Wato baki iya ɓoye sirrina ba. Faɗa mata kika yi ban gamsar da ke, shi yasa kika fita da sunan kina zuwa gurin aikin ki.
Kunun tsamiyan da ta yi tun safe ta ɗumama, sannan ta nufo ɗakin tare da kulle ƙofarta.
Ashe da aure na kike aikata alfasha.
Tana zama ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar.
Jidda, ban taɓa zina ba, ban taɓa riƙe hannun ƴar wani ba bayan matar aure na ba, amma yau ni ne matar da nake aure take aikatawa.
Ya ilahi, waye? A kufule ya ce ban son iskanci. Zo ki buɗewa ta yi. Ta yi zai kamo ta ta kauce mishi.
Ki je kawai.
Shigowa ɗakin ya yi.
Ibrahim, ba sai ka jefe ni da kalmar zina ba.
Sannan ta rufe ƙofar, bata kula shi ba.
Zan san baka ƙaunata ba.
Ta zauna tare da ɗaukar kofin za ta kai baki.
Ba dai Zainab ba ce, ga ka ga ita nan.
Ya riƙe hannunta.
Wata rana da hannunta za ta kashe ka.
Ta ƙi yarda ta kalle shi. Kanta na ƙasa.
Bata iya shirya maka ba.
Hawaye na sauka saman fuskarta.
Ka hau ka zauna ba.
Har ga Allah ta gaji da gidan Arab.
Na gode insha Allahu. Kamar yadda ban zalunci wani ba, haka ni ma da izinin Rabbi ba zai taɓa bari ku yi galaba a kaina ba.
Maganarsa ne ya katse ta. Ke fa kika kore ni. Ɗagowa ta yi a zafafe.
Allah zai saka min ƙazafin da kuka min.
Za ta sauke mishi kwandon bala'i.
Ta ƙarasa magana tana sauke numfashi.
Sai ta ƙyale shi. Sanin muhimmanci da darajarsa.
Saki nawa ka min domin zan kama gabana.
Mijinta ne. Bai kamata ta ringa ɗaga masa murya ba.
Kallon gimbiyar yayi yana jiran ya ji abin da za ta ce. Wani irin kuka ne yake cin raina.
Jan hanci ta yi sannan ta fara magana tare da zame hannunta.
Wannan wace irin rayuwa ce? A duniya babu wacce yake shakka sai Zainab.
Kana iya sauke musu haƙƙinsu da ke wuyanka, amma ni na kasa.
Tsaki Fure ta ja tare da faɗin, aikin banza kawai, to meye a ciki?
Jikin shi ya yi bala'in sanyi da kalamanta. Ya taɓa shi gaskiya.
Kariya ce ai baka gamsar da ko ƙarya ce ai baka gamsar da kowa ma, amma kana iya gamsar da Zina, ita ce zinaren Arab.
Don Allah ki yi haƙuri. Share shi ta yi duk da tana sane da shi.
Mai juya Arab yadda take so, to wallahi ki kiyayi damin Ki abin da na ce.
Ki zo mu kwanta. Aiki. Na kusan sa ki kuka kamar yadda kika sani.
Kashewa ta yi tare da miƙewa.
Ta ƙarasa maganar da tsaki.
Hasken ɗakin rage hasken ɗakin ta yi tare da hayewa gadon.
Ɗakinta ta wuce.
Abin da take tsammani shi ya ƙoƙarin yi, bata hana shi ba.
Nafisa dama tunda ta ji maganar ta Zaina ke faɗi ta bar falon.
Haka ta bar shi ya samu nutsuwar da yake buƙata.
Wayyo na shiga uku.
Amma
Yanzu kana jin abin da wannan shegiyar take faɗa baka ce komai ba.
da faɗa suka rabu. Ji ta yi ba ta jin daɗin mu'amalar da ɗayan.
Wato ka fi son ta a kaina. Ni ce nake maka asiri, sharrin da za ta min kenan.
Ya ƙyale ta yana tsaki. Me ke damun ki? Ba yadda nake jin ki ba ne.
Kana ji ka kasa ɗaukar mataki. Dan Allah ki yi haƙuri Zainab.
Ka ga dakata, ba sai ka zage ni ba.
Da sauri na bar musu falon. Ganin yadda take shige mishi tana sake mishi kuka.
Za ka iya tafiya gurin zuma. Ƙorama da danshi.
Na munafurci.
Ta ƙarasa magana tare da nufar banɗaki. Ko da ta fito bata same shi ba, bata damu ba.
Tunda na tare gidan nan ban taɓa tsintar farin ciki ba.
Ta rufe ƙofar ta tare da rufe ɗakinta.
Duk hidimar da nake wa Arab bai gani ba. Sai ma jifa na da yi da kalma mafi muni.
Da addu'a ta yi kwanciyarta.
Ni ce mazinaciya.
Washe gari ko da ta yi sallah, kwanciyarta ta yi sai 11:30 AM ta shirya.
Rufe fuskata na yi da hannuwana ina kuka mai cin rai.
Ɗakin ta fito ta yi
Wallahi har ga Allah na gaji. Na gaji da auren in dai haka aure yake.
kaya a jefe a falonta. Tsaki ta yi tare da nufar babban falon inda take jin hayaniyarsu.
Wallahi gwara ka ta zama haka. Jin motsi ne ya sa na haɗiye kuka.
Tsayawa ta yi tare da riƙe ƙugunta.
Shigowa yayi tare da zama kusa da ni. Hannu na tsoma cikin abincin loman da na yi na kasa haɗiyewa domin wani irin ɗaci zuciyata yake min.
Yallaɓai bai kula ta ba. Ya ci gaba da hirar da suke. Ina maka magana ka yi banza da ni. Juyowa ya yi rai a haɗe. Wai ke wace irin dabba ce?
Hannu ya saka ya fara ci. Ba shiri na tsame nawa hannun domin haushinsa nake ji.
Me yasa kike haka? Ya za ki zo ki tsaya tsakiyar kan mutane kina musu ihu?
Banɗaki na nufa na shiga kwara amai. Da sauri ya miƙe ya bi ta yana shirin taɓa ta.
Jakar ina ce ke?
Ta ɗago daga sunkuyen da take.
Cewar Fure tana hararan Jidda.
Idanuwanta ya yi ja ainun.
Akwai dabba jaka bayan ki, ke har kina da bakin faɗin magana ban kasa da ke ba, domin baki isa na yi da ke ba.
Me za ka taɓa a jikin mazinaciya? Ibrahim, ka fita a nan kafin na shayar da kai mamaki. Ya san in har ta ambaci sunan shi ranta ya kai ƙololuwa wurin ɓaci.
Banza shashasha, da mijina nake magana.
Fita yayi yana jin babu daɗi a ranshi.
Murmushi Zainab ta yi tana jifan cikin jikinta da wani irin shu'umin kallo.
Ya san tana da haƙuri irin mugun haƙurin nan. Zama yayi gefen gadonta har ta fito ɗaure da tawul alamun ta yi wanka.
Bata ce komai ba ta miƙe tare da kama hannun shi za su fita. Jidda ta sha gaban su. Dalla ina maka magana ka miƙe zagwai zagwai za ka bi ta.
Ganin shi da ta yi zaune ya sa ta ƙara tsuke fuska. Za ka iya fita domin zan rufe ƙofa na.
Ka zama bindinta ne da take gaba kana baya?
Ta ce mishi tare da nuna mishi hanyar ƙofa.
Ka ga na fa gaji, kamar yadda kake zuba musu cikin kicin ni ma ka je ka kwashe ka zuba min.
Jidda, bana son jin komai daga gare ka. Yallaɓai, za ka iya tafiya. Na roƙe ka. In kana ƙaunar Allah, in ka san darajar annabinka ka bar ni.
Wani irin duka Zainab ta kai mata a ciki.
Ni marainiya ce. Ban san damuwa da baƙin ciki ba sai a gidanka.
Ƙasa ta yi tare da sakin ƙara kamar ranta zai fita. Ta kasa motsin kirki domin naushin ya taɓa ta sosai.
Laifi ne don kai ne ƙaddarata? Ni ce na jawo kaina gidanka?
Jin ihu kuma muryar Jidda ne ya sa Jumana fitowa da sauri.
Allahn da na sani.
Cikin ihu ta ce, "Wayyo momi, za su kashe anty amarya, ba ta motsi."
Allah da ana sanin me zai faru gobe, da na sake gobe na, da na cire ka cikin kundina, da ana sauya ƙaddara ta tuni na barka, amma ban san me yasa ba, kana bani tausayi, sai dai tausayinka ba zai hana ni barinka in lokacin hakan yayi ba.
Kamar wanda aka farkar da shi daga barci ya farka. Cikin tashin hankali ya nufi inda take. Wallahi kana taɓa ta sai dai ka sake ni. Har wannan 'yar iskan ta isa ta faɗa min magana na ƙyale ta? Wace ce ita?
Ga magani nan, bayanai yana ciki.
Kasa ƙarasawa yayi ya koma yayi tsaye. Nafisa da ta ƙaraso gurin ta saki wani irin murmushi mai ɗauke da hawaye na baƙin ciki.
Ban san a wane matsaya nake da kai ba, amma ina ga babu aure tsakaninmu tunda har zargi ya shigo tsakani.
Wallahi bi iznillahi
Ba zan iya kasadar barinki ba Hauwa. Kenan haka ne ban sake ki ba.
wata rana za ki yi kuka.
Fita yayi daga ɗakin.
Ranar nadama mara amfani na zuwar muku.
Washe gari da sassafe ya shigo lokacin ina azkar zama yayi har na gama.
Mu'azzam ga ka ga Zainab, insha Allah za ku girbi abin da kuka shuka.
Ina kwana? Kunya ce ta kama ni domin na san ban kyauta ba.
Sunkuyawa ta yi tare da taɓa saitin zuciyarta. Wani irin kuka ta sa na takaicin halin mijinta.
Mijina ne, bai kamata na banzartar da shi ba.
Tunda ya auri Zainab komai ya taɓarɓare mishi.
Ajiye sallayar da nake ninkewa na yi tare da durƙusawa.
Akwai ranar da aka yi kuka.
Barka da safiya na ce masa tare da matse yatsuna.
Akwai ranar da za ka yi kuka ka ce da na sani, da ban yi abin da na yi ba.
Barka da fatan kin tashi lafiya.
Ka san ba za ka iya riƙon marainiya ba, ka ɗauko ta.
Hasken Arab. Ƙoƙarin haɗa ido yake da ita amma ta ƙi bashi wannan dama.
Me yasa baka sawwaƙe mata ba? Kana cutar da ita.
Alhamdulillah na ce tare da watsar da shi domin bana jin zan sake mishi kamar yadda muke.
Mu'azzam kana musguna mata. Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri tsawon shekaru mai yasa?
Jidda, yara zaki ma girki duk sun fita.
Da Allah ka fita rayuwar 'yan nan ko za ta samu sukunin zuciya da nutsuwar ruhi.
Da sauri na ce Sabila ta kai matsayin da zaka girka wa ƙaninta?
Haba. Ku ringa tuna gobenku mana. Ke Fure baki ɗauki darasi ba?
Sabila ta kai matsayin da za ta girka wa ƙannenta.
Har yau kin kasa binciko me ya sanadiyyar mutuwar ƴarki?
Ba zai yiwu in girka musu iyayensu su zage ni ba.
Me kike nema a duniya ne?
Umarni na baki. Yana gama magana tun da ya ce haka.
Me yasa kike barin zuciya tana ruɗanki? Me yasa idanunki ya rufe da kishin banza?
Ya gama magana tun da hakan ya ce.
Arab ba namijin da za a ma haka ba ne.
Domin ban taɓa kaucewa umarninsa ba. Ƙarƙashin iko na kike.
Ki gyara don Allah. Ki gyara lahirarki, ku bar yarinya ta huta.
Yarana na ce ki girka wa abinci. Kicin na shiga na fara aiki. Ban ji daɗin yadda take share shi ba.
Zainab, ‘ya'ya mata uku gare ki wadda ko yanzu za a aurar da su su zauna.
Hakan na kammala tare da jera musu a falo. Ba kunya suka cinye abincin, sauran da ya rage suka zubar.
Ba ki tunanin hakan ya kasance da su, ya za ki ji a matsayinki na uwa?
Murmushi na yi lokacin da na ga ɓarnar da suka yi.
‘Yarki na fuskantar matsalar kishiya.
Allah sarki, a yayin da wani yake neman abincin da zai ci, amma ya gagare shi.
Ya za ki ji idan miji ya musguna mata? Wannan wace irin jaraban hauka ne?
Ku da kuka samu maimakon ku tattala shi yanda ya dace ko kuma ku bayar ga masu buƙata shine gwara ku wulaƙanta.
Allah ka sauko da zuciyoyinsu. Rabbi ka yafe mana. Allah mun tuba. Allah ka sa mu farga daga rakiyan shaiɗan.
Sa'ira da ke ita ma uwar fitsara ce, kamar Sabila ta ce abincinki ko na babanmu, dalla malama can, sai shegen surutu da iya yi.
Hararanta Fure ta yi. Ga ki nan babbar shaiɗaniya, ta ce tare da barin gurin. Wani irin dariya Zainab ta yi. Da raina, ‘ya'yana ba za su fuskanci halin rayuwa ba.
Yan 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 yan. Banza kawai.
Ina da kuɗin da zan juye a juya min.
Sajida ƙaramar su ce yarinyar ta fi su hankali ta ce, Anty amarya ki yi haƙuri.
Kin fahimta? Namiji bai isa ya ma ‘yata wulaƙanci ko kallon banza ba.
To, murmushi na yi domin yaran nan na bala'in bani tausayi. Dole gidan wasu za su, wannan ba tarbiyya ba ce.
Babu macen da za ta shiga rayuwana na barta ban nuna mata iyakarta ba.
Ban sake kula su ba na kwashe kwanuka tare da kaiwa kicin.
Nafisa, na bar ki ne
Tsintsiya da faka na fito da shi.
ba don kin fi ƙarfina ba, amma ina nan da ke za ki bar min gida domin gidan Mu'azzam da ni kaɗai ya dace ba ku ba.
Ku tashi ku bani guri. Miƙewa suka yi, Sa'ira ta zo ta bangaje ni. Na riƙe mata hannu.
Tana kawowa nan a zancenta ta ja
Allah ya shirya ki. Sabila ta ƙwaci hannunta.
Da na Jidda asibitin ta nufa da ita da kanta ta shiga duba lafiyarta.
Kawar da kaina na haka suka gama surutunsu suka tafi. Tun daga ranar na zama 'yar aikinsu domin ƙarfi da yaji Zaina ta matsa ni ke girkawa.
Hankalinta ya yi bala'in tashi ganin irin bugun da aka yi wa cikin jikinta har yana ƙoƙarin zubewa.
In na sake danna zuciyata da su domin ita da 'ya'yanta.
Ga jininta da ya mugun hawa. A nitse ta gyara zaman cikin tana mai jin farin ciki, sai dai Jidda kan sai yadda hali ya yi domin ta yi dogon suma.
Ba ƙaramin yaɓa min maganar banza suke ba. Tsakanina da Arab ido domin bai kwanan ɗakina. Tsawon wata 2 babu ruwan shi da ni.
Kwananta 5 ta farka bakinta ɗauke da salati.
Gaisuwa ta ma lokaci lokaci yake amsawa.
Jumana ce ke zaune da ita. Ta yi sauri ta ce, "Sannu Anty Amarya."
Duk da na san ba shi da lafiyan da zai taɓa ni, amma bai kamata yana ɗaukar girkina ya kai wa Zaina ba.
Murmushi ta sakar mata. Kwana nawa nake a kwance?"
Ban taɓa masa magana ba. Na share shi ina damuwa ta min yawa.
Jumana ta ce, "Wuni 6 kenan." Tambayar da ta jefa mata ya sa ta kallon ta, "Abbanku ya zo?"
Idan damuwa ta min yawa Alƙur'ani nake ɗauka. Allah ya ɗora min wani irin haƙuri da kawaici domin gorin da Zina take min Fara'atu ma shi take min.
Bata ce mata komai ba. Kin yi shiru. Kawai Jumana ta ce mata tare da fita a ɗakin.
Abu kaɗan in yaransu suka min bana taɓa su, sai dai na bi su da addu'ar shiriya domin wannan ba gata suke nuna wa 'ya'yan mata ba.
Ofishin Nafisa ta je suka taho tare, "Barka da arziki." Sun koyar da kai ta yi. "Me ke damun ki yanzu?" Yatsuna fuska ta yi.
Lalacewa ne.
"Ina jin marana ya min nauyi."
Ki bari in kin haifi naki kya musu addu'a.
Nafisa ta ce, "Ya danganta da cikin jikinki ne, ki kula sosai domin an fara kawo hari."
Kullum muna wa namu juya kawai. Cewar Fara'atu.
Ta faɗa tana cire ƙarin ruwan. Da sauri Jidda ta kalle ta. "Maman Jamil, ciki kuma?" Nafisa ta ce, "Insha Allahu kuwa, wata 4 kenan." Wani irin hawayen.